Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sha faɗa, shiri ne ke bayani akan zunubai da ka iya gadarwa mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala, zunubai da ka iya gadarwa mutum rashin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, zunubai da ka iya gadarwa da mutum taɓewa ranar gobe kiyama. A wannan shiri, a kowane shiri mukan ɗauki zunubi ɗaya mai bayani a kan shi, mu yi bayanin kasancewar shi zunubi da kuma irin azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ka iya tattala wa wannan mai irin wannan zunubi. To yau ma insha Allahu muna da zunubi ɗaya da za mu ja hankalin 'yan uwa a kan shi kar su faɗa ciki saboda girman shi. A karatuttukanmu na baya mun ɗauki wannan zunubi, amma yau ma insha Allahu za mu ƙara ɗorawa a kan shi. Wannan zunubi shine hassada. Hassada, kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa shi'umcin hassada shine yana cinye ayyukan ɗan adam. Ayyuka na gari ba wai yana ƙyale ka a zunubin ba ne ma, yana ƙyale mutum a yayi zunubin hassada, a'a, sai ya ƙara da cinye masa ayyukan ladan shi. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a ce ga an rubuta masa zunubin yin hassada, ga kuma ainihin shi ainihin wannan zunubin yana cinye ladansa. To Allah ka kiyashe mu. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ja hankalinmu cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ku riƙa burin ko kuma yin hasada dangane da abin da Allah subhanahu wataala ya fifita sashin ku akan shashi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabana. Ainihin maza suna da kaso cikin abin da suka nema, mata ma suna da irin wannan nasu kaso. Was'alullaha min fadlihi. A lokacin da kaga wani abu ya burge ka a gurin wani ɗan adam, to kar ka yi masa hassada. Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, falala ce ta Allah, kai ma ka roki Allah subhanahu ta'ala sai ya baka. Saboda shi Allah subhanahu ta'ala a duniya ba komai bace a gurin shi, yana bawa mumini, yana bawa wanda ba mumini ba ma. Shi sa ya ce was'alullaha min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah dangane ga dukkan komai masani ne. To kaga a nan wurin Allah ya kaɗe maka duk wata hanzari da zai sa ka yi hassada. In ka ga wani abu mai kyau ba hassada za ka yi ba, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka irin wannan abu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana. Shi sa yawanci so da dama za ka samu malamai sukan yi magana akan girman shi'umcin hassada. Domin girman shi'umcin hassada, laifin hassada shine na farko dai jayayya kake yi da ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana lokacin da mutum yake hassada kamar yana jayayya ne don me yasa Allah subhanahu ta'ala ya yi wa wani abu kaza. Ma'ana wani kaza bai cancanci a masa abin da aka masa ba, ni ne na cancanta. Wannan wani babi ne na hassada. Duk da wasu masu hassadan ma za ka samu suna ƙin kar Allah ya ma wani abu kaza, ba wai don su suna son abin ya dawo kansu ba, a'a, duka a rasa. To wannan shine number one a cikin hasada. Ya zanto cewa shi ba wai ni'imar ta dawo kan shi ba, ta ko gaba ɗayan mu ni ban samu ba shi ma bai samu ba. To kaga wannan shine asalin number one a cikin hasada. Dama dama ma wanda zai yi tunanin dama ni'imar ta dawo kan shi, ba wani ba ne ya cancanta, ni na cancanta. To amma dukkan su sun haɗu a cikin yin hasada. Shi sa ainihin Imamul Qurtubi yake cewa alhasadu mazmumun, hasada da kowane irin nau'i ne abin zargi ne, kar ka yadda ka jefa kanka ciki. Wa sahibuhu maghmumun, sannan duk wanda ya sa hasada a zuciyar shi to ko yaushe yana cikin damuwa, ko yaushe yana cikin bakin ciki, domin Allah ba zai bar kyautata ma wa'yansu ba saboda kana hasada. To lokacin da Allah ya kyautata ma wani, ya ma wani ni'ima, kai hasada ka damu kanka. Shi ita ni'ima tana nan tana gurin wanda ainihin Allah ya masa, kai kuma kana nan kana damuwa. Shi sa Imamul Hassan al-Basri yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbah bil mazlum min hasidin. Yace ban taɓa ganin azzalimi da yayi kama da shi aka zalunta ba kamar mai hasada.
Domin shi kullum za ka same shi yana ta raguwa ne, yana cikin kunci, sai ka ɗauka shi aka zalunta, ashe ko shi ne ya yi zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu da shi'umcin hasada. Ku duba yadda shi'umcin hasada yake. Tun a duniya ka shiga damuwa, a lahira kuma ka je ka samu laftin zunubi. Allah ka kiyashe mu daga fadawa cikin wannan sharri. Allah ka kiyashe mu, ka sa mu cikin waɗanda suke godewa Allah cikin ni'imomi da ya masa, cikin ni'imomi da yi wa kowa, kuma ka sa mu cikin roƙonka da ainihin neman ni'ima daga wurinka. Za mu dakata a nan gurin, ku tare mu a shirinmu na gaba insha Allahu za mu zo muku da wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.